Warahmatullahi wabarakatuh. Wata sanarwa da za mu gudanar akan wani tunani da nazari da muka yi a kan mu matasa da kuma rayuwar da muke tafiyar da ita a cikin wannan zamanin a yanzu. Mun yi taken wa majmu'ar mu "Matasa ina muka dosa". To wa'inda suka riga suka ruɓe suka lalace, mun haƙura da su. Wa'inda suke tasowa ya kamata a ce wani ainihin tubali za a ɗaura su. Muna neman ɗalibai salaf masu ƙoƙari da hazaƙa wa'inda za su shigo cikin wannan tafiyar mu domin gudanar da wasu shawarwari, da kuma malamanmu wa'inda muke tare da su, su ma za su ba mu gudunmawa da shawarwarin yadda za mu dinga aiki a aikace, ba wai faɗa kaɗai ba. Ana a ƙasashe daban-daban, a kuma ko'ina, yani a garurukanmu da muke rayuwa daban-daban, a unguwanni, yadda za mu dinga faɗakar da 'yan uwanmu, musamman a wannan rayuwar da ta riga ta lalace, da duk wani matashi da ya taso ba za ka ji addini a tare da shi kai tsaye ba, dole sai ka samu wasu abubuwa na rayuwa. Muna ta shagala, muna ta tafiya akan abubuwa wanda ba shi da tsari a addini kuma ba shi da tsari a rayuwa. To muna roƙon Ubangiji Allah ya datar da mu. Mun yi masa take da "Matasa ina muka dosa", akan rayuwarmu na addini da kuma irin rayuwar zamantakewan auren da za a gudanar da kuma irin gudanar da auren da ake yi a yanzu. Wajibi ne a gare mu mu matasa, kamar yadda malamanmu suke ta ƙoƙari, suke ta ɗora mu, suke ta ba mu shawarwari, suke ta nuna mana hanya, wajibi ne a gare mu mu kuma mu zama muna yi shi a aikace, na cewar an samu maslaha da sauƙin rayuwa a irin wa'innan aure da ake gudanarwa, na duk wanda zai yi aure sai ya shiga wasu abubuwa da tashin hankali. A kama sunna, a daina riƙe karya, a yi nesa da ƙarya, kuma a riƙe Allah, a riƙe gaskiya, kuma a riƙe amana. Insha Allahu Rabbi muna sa ran za mu samu ainihin abin da muke buri kuma abin da muke ƙauna a gurin Allah. Amma dole ne sai mun yi shi a aikace, faɗa a baki kaɗai ba zai sa a ci riba ba. Sannan kuma muna buƙatar mu haɗa kwamiti-kwamiti a dukkan kowace state. Misali a ƙasar mu Najeriya, a kowane state yana da kyau mu samu mun yi kwamiti aƙalla biyar biyar, yadda za mu ainihin yi aikin nan na taimakon kai ne da kai wajen gudanar da irin waɗannan ayyuka da faɗakar da su matasa da yin taruka na musamman domin faɗakar da su na cewa auren nan fa da aka ɗauka, aka ɗau wani tsari kamar yadda Malam Muhammad bin Usman yake ta bayanai a kansa. Wasu suna ganin bayanan da yake kaza kaza, amma mu mun fahimci cewa tsagwaron gaskiya ce yake tsage ta yake faɗa domin a gudu tare a tsira tare. To wajibinmu ne, wajibinku ne, wajibina ne, wajibinki ne, wajibinka ne, mu yi ƙoƙarin mu tsara rayuwarmu akan tafarkin sunna. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi aurarraki wanda kawai inda za a samu wani uba wanda ya gudanar da wani tsari wanda ya burge jama'a sosai, yadda kawai saurayi yana ta zuwa bai gane komi ba, da ƙarshe zare kuɗi daga cikin aljihunsa ya ɗaura auren a lokacin, kuma ya ɗauki matar ya kai. Kalas, duk wanda ya zo neman aure, kana da sadaki, zo kira mahaifinka a haɗu a ɗaura aure, a basa matar shi ta tafi. Ina wani akwati, ina wasu kanta su kataki su wahalhalu, duk wannan in kuna gidanku in kuka yi arziki sai ku yi. Ka je ɗakin ka da kake faman gwauranci a cikin shi, kawai a ɗaura a zauna a nan asiriyar ku. Amma ba za a rage shaye-shaye ba, da luwaɗi, da maɗigo, da zinace-zinace, da aihuwan 'ya'ya haram, da kuma duk wani sheɗanci da ake gudanarwa na abubuwa. Dole matasa sai mun haɗa kai, sannan mun haɗa kanmu, sannan mun samar wa kanmu mafita yadda za a yi mu gudanar da waɗannan ayyuka domin jawo 'yan uwanmu waɗanda ba su ruɓe ba, waɗanda suka ruɓe mu haƙura da su, wanda kuma da sauransu mu jawo ko da rabi da rabi ne a daidaita su, sannan kuma a gina wa masu tasowa hanyar da za su taso ba tare da wannan bala'o'in da muke fama da su sun riske shi ba. Domin masifun da muke fama da shi a wannan rayuwar da bala'o'in da muke fama da su, musamman a ƙasar mu Najeriya, wallahi abun kuka ne da takaici da baƙin ciki. Abu ne na Ba za ka ma iya faɗan wani abun ba saboda irin kunci da muke fama da shi da fasadi da ɓarna da yake ta faruwa a cikin ƙasar Najeriya. Abun ya wuce misali, ya wuce hankali, ya wuce tunani. Yaro ɗan 13 sana, shekara 13 zai iya yi wa yarinya, duk sun balaga. Mace yanzu da ta kai shekara 1, shekara 2, ka tattara ta kawai ka wuce da ita gidan mijinta, ya fi maka alkhairi. Yadda sahabbai suka gudanar da rayuwarsu da tabi'ai da ma na bayan su salafus salih, sun yi abubuwa ne wanda ba irin shi muke gudanarwa ba a yanzu. Mun ajiye Allah, mun ajiye hadisi, mun ajiye Qur'ani, mun ƙi bin sunna, muna ta bin Yahudawa, suna ta rusa mu, suna ta wulaƙanta mu, suna ta tozarta ɗabi'unmu, suna ta sa matasan mu cikin masifa. Don wasu abubuwa da ake ta fitowa da su a intanet, wani kai kaza kai kaza, kullum za a dinga baka kaza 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 kaza, zaka ci a banza ne? Ai akan gado ba a zuwa a more. Kawai kana kwance akan gadonka ka ce naira za ta zo maka kuma ba tare da kayi komai ba, kawai saboda kai ga kaɗan isu sanadi ɗan gaugawa. Kai ma ka sa akwai abin da zai biyo baya. Rashin fahimta ne da dishewan ƙwaƙwalwa yake damun matasanmu. Ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu kawo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya yadda za mu ainihin kawo wa al'umma canji, domin matasan da muke magana mu ɗin ne fa za gobe mu ne a sama. To kuma idan ba mu gyaru ba muka wargaje, shikenan sai mu ta tafiya a wargaje. Ka gama shan wahala a duniya, musamman a ƙasar Najeriya, kuma sannan ka je lahira Allah ya kai ka wuta. Ai bala'in ya maka yawa, musifan ya ma yawa. Ina ba da shawara ga 'yan uwana matasa da kuma 'yan uwana wanda suka ɗan tasa suka wuce mu da waɗanda suke tasowa, da mu shiga cikin hankalinmu, mu shiga taitayinmu.